Jama'a, barkanku da warhaka, ga takaitattun labaran duniya. Bari mu fara da nan Amurka. Shugaba Trump ya ce zai mayar da rage kuɗin da Amurka ke ba Hukumar Lafiya ta Duniya da ya yi ya zama na dindindin idan hukumar bata kawo wani babban ci ba nan da kwana 30 masu zuwa. Jami'an tsaron Afghanistan sun mayar da martani kan wani harin da ƙungiyar Taliban ta kai a Kunduz, wani birni mai muhimmanci wanda sau biyu yana fadawa hannun 'yan tawaye a baya. Wata mahaukaciyar guguwa mai suna Cyclone Amphan ta buga India da Bangladesh yayin da hukumomi ke ƙoƙarin kwashe miliyoyin mutane tare da tabbatar da yin nesa da juna. Bari mu leƙa Chile, inda ake ci gaba da zaman ɗarɗar a wata al'ummar talakawa a wajen Santiago kwana guda bayan masu zanga-zangar neman taimakon abinci sun yi arangama da 'yan sanda. Daga ƙarshe, a Libya, gwamnatin ƙasar ta samu nasarori a fafatawar da take yi da Khalifa Haftar, inda ta ƙwace wani muhimmin sansani na mayakansa.